A'a.
Shi kenan, yi haƙuri mai gida, wani hanzari ba gudu ba. Maganan yaron nan Sada.
Wani abu yayi?
Ba wani abu ya ba dai, maganan aurensa ne.
Maganar me?
Maganan aurensa. Tun da ka gani ya gama makarantar nan, baka taimake shi ka biya mura kuɗin makaranta ba. Aka gama ɗawainiya. Uwarsa ta mako nan, ni in bugo nan a ɗauka a kai. Tun da Allah ya sa yaro ya gama karatunsa, to ya kamata a kururuta a je gidan matan nan, a je a kai a nemo aurensa.
Wannan shi ake kira batan basira, roƙon Allah da goge.
Kamar yaya?
Wallahi ku fitar da bakin ku daga cikin wannan shirkin.
Kamar
Aure aikin me yake yi?
A'a, kaga dole sai an yi maganan auren nan, an kururuta an ji an kai. Tunda ya gama karatunsa, ai Allah zai shigo mana al'amarin abin.
Ta da aure.
Insha Allah, insha Allah. Aure kuma dole ka fitar da kuɗin ka ai. Kamar yaya?
Ina bari an gaya miki wani abu guda ɗaya.
A zaune nake, ina jin ka.
Ku ba ku da tunani, kuma ku ba ku da hankali, kuma ni da abin da zan gano ku ba za ku gaisa ba har abada. Dan na fi ku shekaru, na fi ku wayo, na fi ku tunani.
Wani ba Kuma mun fi ka wayewa.
Zama nake da ku, ni namiji ne. Arrijali qawwamuna 'ala nisa'i aka ce.
Na'am.
Bari an gaya miki kiji.
A zaune nake.
Yanzu magana auren yaron nan da ya tattago, baya aikin fari baya na baki. Do Allah a ba jakin can ruwa. Baya aikin fari baya na baki. A ɗauko maganar nan, magana ta gaskiya, magana ta Allah. Dukiyata daga kan kayan lefe da za a yi wa yaron nan da duk wani motsi da za a yi da kuɗi. Bayan duk na gama wannan wahala, in zo in ba da gurin zama, sannan akalla ƙasar yanzu wallahi kuɗin bijimi uku sai ya tafi.
To
Kuma ba na son ga an taɓa min dukiyata.
To mai gida, wallahi duk inda za ka yi, insha Allah sai an yi aure. Akwati da kuma 12 nan sai ka yi. Insha Allah sai Allah ya shigo
Ni waye min auren? Waye min auren?